Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Suna samu a yaƙi da matsalolin rashin tsaro a Najeriya. Har yanzu a wasu yankunan mutane ba su rabu da bukar ba, domin kuwa suna ci gaba da fuskantar ta'addancin 'yan bindiga. Inda ko a jiya Alhamis 'yan bindiga suka yi garkuwa da masallata da limamin su a lokacin da suke sallar asubahi a wani masallaci a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Yankin Sabon Birni da ke gabacin Sokoto na daga cikin yankunan da matsalar rashin tsaro ta yi kaka gida a arewa maso yammacin Najeriya, kuma yanzu haka yana daga cikin wuraren da sojoji ke fafatawa da 'yan bindiga, kamar yadda babban kwamandan yanki na takwas na rundunar sojin Najeriya da ke da hedikwata a Sokoto, Manjo Janar Ibikunle Ajose, ya tabbatar.
Currently, we're conducting massive operations in Sabon Birni and Isa, trying to push them down.
Ya ce yanzu haka suna kai farmaki babu kyakkyautawa a Sabon Birni da Isa, kuma sun tarwatsa sansanonin 'yan bindiga da yawa. Suna samun galaba tare da haɗin gwiwar aiki da suke yi da sojojin sama. To sai dai hakan bai hana 'yan bindiga samun sa'a suna mamayar mutane ba, suna cin zarafinsu tamkar da suka saba a baya. Abin da ke ƙara tabbatar da hakan shine harin da 'yan bindiga suka kai a garin Baushe da ke gabashin Sabon Birni, inda suka tarar da jama'a suna sallah a masallaci suka kai musu farmaki, kamar yadda wani mutumin yankin na Sabon Birni ya bayyana.
Da subahin ɗin safiyar Alhamis, inda mahara da suka zo mashina da dama suka zo, mutanen ƙauyen na garin Bauchi suna cikin sallar subahin kenan, suka zo suka rufe ƙohi suka kwashi mutum sama ga 15. Bayan da ma kwanakin baya sun shiga sun zo sun same su babu babba ƙarami suka kama ba su kashi. Dama can harko akwai sasanci tsakanin su domin suna aza musu kuɗin fansar garin su su biya, sai dai ba za su ɗauki kowa ba, kuma koda sun ɗauki ɗan garin inda aka koda an je daba da shi ne, inda ɗan garin Bauchi ne, to daga baya za su sako shi.
Shi ma dan majalisa mai wakiltar mutanen yankin a majalisar dokoki ta jihar Sokoto, Sa'idu Ibrahim Neno, ya ce lallai an kai hari kuma an ɗauki masallata.
Gaskiya ne, an ɗauki mutum 10 a nan garin Bauchi. Mutum 10 har da liman. Suna sallar sa ne aka gargada mutanen da a ciki suka gudu, aka gargada 10.
Sai dai a cewa dan majalisar, lokacin da maharan suka je garin yayin ƙoƙarin kama masallatan, sojojin da ke taka tsaba suka ji hayaniya ta yi yawa suka yunkura domin su kawo ɗauki, abin da ya sa barayin suka arce da mutane 10 yayin da sauran jama'a suka tsere. Mutanen yankin sun bayyana cewa wannan fada da sojoji ke yi da 'yan bindigar tamkar ƙara rura wutar ta'addancin 'yan bindiga yake yi a wasu wurare.
To tamkar dai an takulo tsule dodo ne, wanda yanzu haka suna ɗauka bayan ɗauka sun ka zo satin da gabata masu zo sun ba mutane kashi. To shine yanzu da su bayan kuma suka zo suka ɗauki mutum sama ga 15, yanzu haka kuma yana hannunsu.
Fulanin nan sun kai dawo, babu inda ba su ga sun ba mutane kashi ba. Don ubanku sojoji sun shigo kuna jin daɗi kuna manna, to na sojoji suke don ubanku? Su to sojojin gamo don ubanku. Kashi sun ka taba mutane maza da mata, kashi na kwai an ban mutum kwance.
Tuni mazauna yankunan da ke fama da matsalolin rashin tsaro da masu sharhi akan lamuran tsaro sun jima suna bayar da shawarwari na cewa idan ana faɗa da 'yan bindiga a riƙa dagewa, kar a ja baya a bar baya da kura, kamar abin da ke faruwa yanzu a wasu yankuna na arewacin Najeriya. Duk ƙoƙarin da ne domin ji daga bakin jami'an tsaro abin ya ci tura.
Wannan kuma muka kawo ƙarshen labaran namu na yanzu. Masu saurare, sai matara a cikin wasu labaran namu na anjima domin kawo ku sai har labaran naku a lokacin TV da ta al'umma. Mu huta lafiya, Allah sama dace, amin sun amin.